Wato uslubi na masu kunnen ƙashi da yadda suke fito na fito da da'awar annabawa da kuma yadda ƙarshe take kayawa. Allah muke roƙo, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine a majalisi na 70 daidai. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 217. Malam yana magana a baya akan yanzu mun shiga uslubi, hanyoyi da ake bi wanda ake ce musu algazawul fikiri, yaƙi na tunani, wanda a ƙarƙashin samalin da ya kawo as-sukhriyatu wal istihza'u, isgili, sai ya kawo shine na ɗaya. A ƙarƙashinsa akwai daga cikin hanyar da suke bi shine akwai addahiku, yi wa mutane dariya. Sannan na biyu akwai algamzu, su ne nuni ta hanyar ishara. Na uku allamzu, shine aibatawa da suka da harshe. Sannan na huɗu akwai atta'ayiru, ayyarawa. Sannan na biyar shine al-ihtiqar wal izdira'u, shine wulaƙantarwa. Wannan ƙarƙashin wancan gaba ta ɗaya. Na biyu sai malam ya kawo akwai at-takhwifu ko at-tajwi'u, shine al-hisaru liktisadi, wato yunwatar da mutane ta hanyar tattalin arziki. Na uku shine malam ya kawo at-ta'isu, shine sa wa mutane su ɗebe ainihin wato tsammani. To sannan malam ya kawo na biyar at-tashiru, a zo a ɗauko ka a yayata a idan duniya, yayatawa wacce za ta sa a ƙasƙanta ka, a wulaƙanta ka. To na biyar hanyar da suke bi shine akwai at-takhwifu, tsoratarwa. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, shine suna tsoratar da kai da abin da yake ba Allah subhanahu wata'ala ba. Wannan yasa kuka ga Annabi Ibrahim maganar da ya faɗa wa mutanensa kenan da Allah ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi azara baba atattakhidhu asnaman aliha, yanzu baba ka rasa wanda zaka dinga bautawa sai gumaka. Inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin, baba ina kallon ka kai da mutanenka kuna cikin bata mabayyani. Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika nuri, haka nan muka nuna wa Annabi Ibrahim malakutus samawati wal ardi waliyakuna min al muqin, zurfin mulkin Allah a sama da ƙasa dan ya zamanto cikin mutanen da suke da tabbas cewa akwai Allah subhanahu wa ta'ala ɗin. Falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare ya fara da masu bautar gunki, ra'a kaukaban, ya fara da masu bautar taurari, ya ga taurari, ƙala sai ya ce musu hada rabbi. Da haka malamai suka ce sai ka ƙaddara hamzatul istifham lil inkar. A hada rabbi, yanzu kuna ganin ya dace wannan shine Allah da ya kamata a ce za a bautawa? Amsar da suka bari eh shine eh. Falamma afala, ana nan da aka nemi tauraro aka rasa, ƙala sai ce musu la uhibbul afili, to ani ba na son ku Allah da zan bauta mai wanda za a neme shi a rasa. Yanzu an shiga matsala, to tun da bai nan ya za a yi? Falamma ra'a al-qamara bazigan, lokacin da ya gama da masu bautar taurari ya gama masu bautar wata, su ma yake ce musu qala hadha rabbi, suka ce eh. Qala sai ya ce la illam yahdini rabbi, wallahi in ba nan da Allah ya shiryar da ni ba la akunanna min alqawmi dallin, da sai na kasance daga cikin mutane batattu. Falamma ra'a ash-shamsa bazigatan, lokacin da ya ga rana ta bullo, qala sai ya ce musu hadha rabbi, yanzu wannan shine ubangijin da ya kamata a bautawa? Suka ce eh. Sai ya ce eh to gaskiya hadha akbaru, wannan na ga duk yafi wa'ancan girma. Falamma afalat, lokacin da ita ma ranan aka neme ta aka rasa, to lokacin da ya tattara su su duka ya ce qala ya qaumi inni bari'un mimma tushriku, ni na barranta da Allah da na barranta da ku saboda abin da kuke na shirka ga Allah. Inni bari'un mimma tushrikun, inni wajjahatu wajhiya. An ce wajhiya ne saboda ita ce gaba mafi tsada a jikin dan adam. Shi yasa ko sujjada za ka yi ga Allah, in ka saka goshi kaɗai baka haɗa da hanci ba, To sujjada ba ta yi ba. Shi yasa a dukawa wani ɗan adam da waɗannan gaɓoɓin guda bakwai, babu wani ɗan adam a doron ƙasa da ya cancance su in ba Allah ba. Shi yasa ya ce musu inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal arda hanifan wama ana minal mushrikin. Allah ya ce wa hajjahu qaumuhu, lokacin ne mutanensa suka yi jayayya da shi, kala ya ce musu atuhajjuni fillahi wa qad hadani, ya za ku yi jayayya da ni kan lamarin Allah bayan ni Allah ya shiryar da ni? Sai ya ce musu wala akhafu ma tushrikuna bihi illa an yasha rabbi, ba na jin tsoron abin da kuke yin shirka da Allah da shi sai idan Allah subhanahu wata'ala ya ga dama. Da haka malamai suka ce a nan gurin tawadi'u yayi, wasi'a rabbi kulla shay'in ilman afala tadhakkaru. Yace musu wa kaifa akhafu ma asharaktum, ta ya ma zan ji tsoron abin da kuke yin shirka da shi, wala takhafuna annakum asharaktum billahi. Mutum ne bai jin tsoron Allah kuma yana taka ji tsoron sa, shine abin da ya faɗa musu. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce a nan gurin wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, suna tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Da haka farkon ayoyin Allah madaukakin sarki cewa faman abulamu, duk duniya babu mafi zalunci mimman kadhaba alallahi, irin wanda ya yi ma Allah subhanahu wata'ala ƙarya, wa kadzaba bisirqi iz ja'ahu, sannan ya ƙaryata gaskiya lokacin da gaskiyar izo masa. Matsala guda biyu, kamar yadda can ya faɗa cikin suratu Yunus, Allah Maɗaukakin sarki bayan ya ce wa annabi wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinatin, idan ka zo kana karanta musu ayoyin mu bayyanannu, qala alladhina la yarjuna liqa'ana, wanda ba sa jin tsoron haɗuwa da mu sukan kalli manzon Allah su ce masa i'ti bi qur'anin ghairi hada aw baddilhu, ka zo mana da wani qur'anin wanda ba wannan ba, ko wannan ai masa dan canje canje. Allah ya ce kul, ka ce musu ma yakunu li an ubaddilahu min tilqa'i nafsi, ba zan iya canza wannan qur'anin daga gurina ba, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ma bana bin komai sai abin da aka mun wahayi aka ce in bi, saboda inni akhafu in asaitu rabbi azab yawmin azim, ina jin tsoro idan na saba ma Allah akwai wani wuni babba yana zuwa. Allah ya ce kul, ka ce musu law sha Allahu, da Allah ya ga dama, ba da bai ga dama ba, ma talautuhu alaikum, da ban zo na karanta muku wannan alqur'anin ba, wala adrakum bi, da ban sanar da ku mai alqur'anin ya kunsa ba. Allah sai ya ce faqad labistu fikum umran min qabl, na zauna cikin ku shekaru kafin Allah ya aiko ni. Ai ban taba miƙewa ba nace Allah ne ya aiko ni. Allah sai ya ce musu ka ce afala taqilun, shin ba ku da hankali ne? Sai Allah ya ce faman ablam mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba bil haqqi lamma jaa. Da haka Allah ya ce faman ablam mimman iftara ala Allah kadiban aw kadzaba, ko babu mafi zalunci Allah ya turo ɗan saƙo ka ce ƙarya yake, ko kuma kai bai aiko ka ba ka ce ya aiko ka. Da haka sai yasa anan Allah ya ce faman ablam mimman iftara mimman kadaba ala Allah wa kadzaba bis-sidqi lamma jaa. Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama maswal lil kafirin. Sai ya ce wallazi jaa bis-sidqi, wanda ya zo da gaskiya, wa saddaqa bihi, sannan da kuma waɗanda suka gasgata gaskiyar, ulaika humul muttaquna, sune masu tsoron Allah. Lahum ma yasha'una inda rabbihim, suna da abin da suke so a wajen ubangijinsu. Zalika jazaa'ul muhsinin, wannan shine sakamakon masu isani. Sai ya ce liyukaffira Allahu anhum aswa alladhi amilu, dan Allah ya kankare musu mafi munin abin da suka yi na aiki, sannan wa yajziyahum ajrahum bi ahsani alladhi kanu ya'malun, sannan ya saka musu da mafi kyan abin da suka yi na aiki. To shine Allah sai ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, ashe dama Allah bai ishi bawa ba? Eh, ashe Allah bai ishi bawa ba? Amsa ita ce in dai bawan ya san Allah to Allah ya ishe shi. Wallahi duk lokacin da baka san Allah ba to kana da matsala. Shi yasa ko sallah kake yi wani yake kiran ka ta waya saboda yana da muhimmanci a rayuwarka, kana ganin idan wayar ta tsinki shikenan wataƙila ko ka bi ba za ka same shi ba. Wallahi ya kamata ka tuna cewa muhimmancin da yake da shi a rayuwarka Bai kai muhimmancin alaƙar abin da ka tsaya a gaban Allah. Eh? Yasa ahli sunna suna ta ƙoƙari su alaƙanta mutane da Allah. Su kuma 'yan bid'a suna ta ƙoƙari su alaƙanta mutane da mutane. Na ga bidiyon wasu, wani na gan shi can yana ta ƙoƙarin wai ziyara suka kai. Eh, ban samu lokaci ba ne. A cikin 'yan kwanakin nan wani malamin ɗariƙa babba a garin nan ya kira ni. Cikin maganganu guda uku da ya faɗa min, ko maganan da ya faɗa, ko da mun saba da shi, magana ce ta gaskiya. Na mutunta shi saboda ya girme ni a shekaru, sannan kuma na taɓa karatu a gidan. Cikin abin da ya faɗa min guda uku, ya faɗa min cewa ko an zage ni yanzu ni ya kamata in haƙuri, bai kamata in rama da zagi ba. Ka ko magana ce ta gaskiya ko? Yawwa. Amma dai faɗar abin da ba daidai ba yana nan zami. Eh? Yana cewa wai ziyara. Wannan bai san cewa ba akwai ziyarar da take mashru'a, akwai ziyarar da take mamnu'a. Eh? Ana zuwa makabarta ziyara don ai addu'a. Ana zuwa makabarta ziyara ko don a wa'azattu da wanda ke ciki. Shi yasa idan an je makabarta, na kabari shi ke buƙatar a mai addu'a, ba mutane ke da buƙata a gurin shi ba. Ko kuma ziyarar da kuka je kuka kai akasi, na cikin kabarin kuke roƙa ya muku maimakon ku da kuke waje ku yi masa me. Wannan yasa saboda na cikin kabari shi ke buƙatar addu'a, Allah sai ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna. Ashe su suke buƙatar addu'a. Su kuma na cikin Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum, in an kira ma ba sa ji. Allah ya ce walau sami'u, a kaddara ma sun ji, mastajabu lakum, ba za su yi amsa muku ba. Amma in je kabari kana cewa wai shehu man fetur ya yi tsada, ya kusan kai 2000, shehu kun mana, shehu kun kare mana. Ka zo ka ya matsa abubuwa, ka hada da ziyarar da take mamnu'a wacce aka hana, eh, da duk ka zo ka tarkata da sunan wai kana so wai sai ka ba da kariya. Daga cikin matsalar su shine kwaso rubabbun hadisai wanda ba su inganta ba, ai ta kafa hujja da su. Sai shi yasa Allah sai ya tambaya ya ce alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai ishi bawa ba? Eh, duk wanda zaka riƙe maka abu, na rantsi da Allah sababi ne kawai. Eh, in Allah ya ga dama a yi, in bai ga dama ba ko ka bi sababin ka ga abin ba zai yi ba. Eh, yanzu abinci da muke ci kawai sababi ne na ƙoshin. Ka ci ka gama, in Allah ya ga dama ka ƙoshi, in baka ga dama bai ƙyale ka, ko ka ci abincin ba za ka ƙoshi ba. Tunda mu mun san akwai wanda ko sun ci abincin ba sa ƙoshi, da Allah bai ga damar su ƙoshi ba. Eh, shi yasa yake wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, za su dinga tsoratar da kai da abin da ba Allah ba. Shine kun ga malam ya ce bi ai bi asnamihim wa alihatihim, da gumakansu da allolinsu, allati kanu ya'budunaha min dunillahi, wanda suke bauta mata wanda ba Allah ba. To shi yasa kaga nan Allah sai ya ce wa man yudlilillahu, duk mutumin da Allah ya batar da shi, ƙarasan ayar fa malahu min hadi, ba wanda ya sai shiryar da shi. Shi yasa ya ce wa man yahdihillahu, wanda kuma Allah ya shiryar da shi, fa malahu min mudil, ba wanda ya isa kuma ya batar da shi. Alaysa Allahu bi azizin zintiqam, ashe Allah ba mabuwayi ba ne wajen ɗaukar fansa da azaba in an masa abu. Shi yasa ya ce wala in sa'altahum, wallahi da zaka tambaye su man khalaqa as-samawati wal arda, waye ya halicci sammai da ƙasai, me amsar da za su ba? La yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne. To tunda duk sanda aka tambaya waye halicci sama da ƙasa, idan amsar ita ce Allah, kenan waye kamata a bautawa? Ita ce amsar. Abinda duk ba wanda yake da iko a kan shi sai wanda ya halicci sama da ƙasa, to kar a raba ma kowa shi. Shi yasa Allah ya ce qul afara'aytum, ku bani labari ba ku gani ba, mata da'una min dunillahi, wanda za ku kira wanda ba Allah ba. In aradani Allahu bidurrin, idan Allah ya nufe ni wata cuta sai ta same ni, hal hunna kashifatu durri, da Allah su za su iya yi cutar? Za su iya? Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu. In Allah ya nufe ka wani bala'i sai ya afka maka, wala ba wanda zai iya yi maka sai shi.
Wa in yuridka bi khairin, in kuma ya ce ga wani alheri ya koro maka, fala radda li fadlihi, ba wanda ya sai tunkuɗe falalar Allah. Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi wa huwa al-azizul ghafur. Shi yasa ya ce au aradani bi rahmatin, ko in Allah ya nufe ni da rahama, hal hunna mumsikatu rahmati, lalla za su iya riƙe rahama su ce ba za ta zo ba. To shi yasa Allah sai ya ce wa annabi qul, ka ce hasbiyallahu, Allah ya ishe ni. Yawa, kaga ba haushi in an ma abu mutum ya fi ƙarfin ka, ka ce Allah ya isa, sai yana wani yana ganin kaman ya ci bilis, ba abin da Allah zai yi. Malam, da yake Allah ba mutum ba ne, yasa kaga ko annabi Allah ya ta lallashin shi, yana ce masa wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalim, kakka taɓa tsammanin wai Allah ya rafkana dangane da ƙyale wanda suke yin zalunci. Allah ya ce inna ma nu'akhiruhum yawmin tashkhasu fihi al-absar, za mu yi musu jinkiri ne kawai, akwai ranar da idanu za ta fito turu-turu. Shi yasa da yawa mutane wani lokaci manta sakamakon aiki muke yi. Wani sai kaga ya shugabanci mutane, ya ajiye, can sai tafiya ta yi tafiya, sai mutane su ga ƙarshen bai kyau ba, amma kuma ba sa dawowa su duba ya farkon take. Lokacin da Allah ya ara masa dama ta shugabanci, ya yi mu'amala da haƙƙin mutane, ya ba su haƙƙinsu ko ya zalunce su? Eh, to sai kuma ka zalunci mutane, sai kuma kana ganin cewa a ina. Me yasa Allah madaukakin sarki da yana magana akan munafikai ko ai cewa walakin la yash'uru, ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu anu'minu kama amana as-sufaha ala innahum humus sufaha'u. Me ayar da ke gaba? Eh, a to kafin ayan walakin la yash'uru, a'a, walakin la ya'lamun, akwai walakin la yash'uru. Eh, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wama hum yukhadi'una Allah wal ladhina amanu illa anfusahum. Me yasa Allah ya ce wa ma yash'urun, can gaba ya ce wa walakin la ya'lamu? Akwai bambanci tsakanin ash-shu'uru da al-ilmu. Shi ash-shu'uru shine jin abu a jikinka, ba sa ji a jikinsu. To duk abin da kaga Allah madaukakin sarki in ya faɗa ya ce wani yayi amma ya zalunci kanshi, yana ganin kamar ba haka ba ne, rashin ji ne yake sa kamar bai zalunci kansa ba. Yanzu da ya zo maganan idza tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa asul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujna illa an ya'tina bi fahishatin wa tilka wa man yata'adda hududallahi faqad zalama. Da Allah ya ce duk wanda ya keta dokar Allah ya zalunci kanshi. Sanda ya ce in ka keta dokar ka zalunci kanka, ai wani ma zai tambaya za a yi a ci ya zalunci kanshi. Rashin shu'uri, jin abin a jikinsa, shi yasa Allah yake cewa ba sa ji ne. Eh? Amma ka jira lokaci yana yi, za ka ji ko kuwa ajilan au ajilan, nan kusa ko nesa, inda ke ta dokar Allah ne. Tunda Allah ya ce la ta ku kashe kawukanku, ai rashin jin ne ke sa mutum ya ɗauki mai makami ya je ya kashe ɗan uwansa ko? A yanzu da ya kashe, yana jin cewa ya kashe kansa? A inda yana jin cewa kansa ya kashe, ai da ba zai ɗauki makamin ya mai ba. Amma tun da Allah ya ce wanda ya haka ya zalunci kansa ko ya kashe kansa, to kawai yanayi ne na lokaci, ka jira ko nan kusa ko a can. Tunda Allah ya ce kanka kaiwa, to wannan abin kuma wallahi dole sai ya dawo kanka. Shine shi yasa ɗan adam galibi ya fi yadda da abin da yake gani sama da abin da bai gani. Lala nan cikin waye zai yadda yanzu a je a ɗibo garwashin wuta yana ci bal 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 bal, a ajiye mai ya gangancin da maka garwashin wutan ya tura a bakinsa ana kallo ƙayo ƙayo yana ci? Waye zai yin haka?
Ko shi a basu.
Dala waye zai yin haka? Amma me yasa Allah ya ce innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama Wanda suke cin dukiyar marayu ta hanyar zalunci, Allah inna ma ya'kuluna fi butunihim, wuta suke ci. Me yasa mutane suke iya cin dukiyar maraya? Me yasa ba sa iya ɗaukan wuta su ci a nan duniya? Me yasa? Eh? Rashin shu'uri ne. Wutar in ka je ka ɗauke ta kasa a baki, za ka ji wa jikinka. Amma rashin shu'uri da abin da Allah ya faɗa cewa abin ya shiga jikinka, shi yasa kake iya ɗaukar dukiyar maraya ka ci, amma ba ka iya ɗaukar wuta ka yi mai ka ci. Wanda kuma abin da Allah ya faɗa ɗin cewa inna ma ya'kuluna fi budunihim mai, tunda maganan Allah ce, ya kamata tafi zama tabbas a jikinka sama da ɗaukan wutar kasa a bakinka. Eh? To shi yasa nan Allah ya ce kulka ce hasbiyallahu alaihi yatawakkalul mutawakkiluna. Gare shi ne dukkan masu dogaro ya kamata su dogara. To shi yasa sai malam ya ce kama qalat adul li nabiha hudun alaihi salam, kaman yadda adawa suka faɗa ga annabin su ainihin wato annabi mai annabi ainihin wato Hud. Sun ce inna qulu, ba abin da za mu ce maka illa taraka ko ba'adu alihatina bisu, face muna ganin wasu daga cikin ainihin wato allolinmu ne suka ainihin wato shafe ka da ainihin wato cuta. Haka suka faɗa masa. Bayan da Allah ya gama maganar annabi Nuhu cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilaika, Allah ya ce wa annabi wannan labari ne muka ɗauko daga taskar gaibu muka baka, ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hada, da kai da mutanenka babu wanda ya san wannan labarin. Da ka fasbir, ka yi haƙuri, innal aqibata lil muttaqin, duk yadda za a je a dawo kyakkyawan ƙarshe yana tabbata ne ga masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce wa annabi wa ila adin akahum huda. To yanzu ga wani labari nan zuwa ga na annabi, wa ila adin akahum huda, ga wani labari nan wato zuwa ga adawa da aka aika ɗan uwansu annabi Hud. Da ya zo ya ce musu qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, ku bauta ma Allah kar ku haɗa shi da wa da kowa, in antum illa muftaru. Yace ina ganin kawai ku mutane ne da kuka kirkiri ƙarya kuka jingina ma Allah. Sannan ya ce musu ya qawmi la as'alukum alaihi ajra, ya ku mutane da na zo na ce ku ba Allah, ai ba wanda na kantara mu wani albashi na ce duk wata sai ya kawo mun, in ajriya illa alal ladhi fatarani, kawai ina jiran sakamakon ne zuwa ga Allah wanda ya kage halitta ta daga babu. Afala taqilun, dala ba za ku yi hankali ba. Sannan ya ce musu wa ya qam astaghfiru rabbakum, ya ku mutane na ku nemi gafarar Ubangijinku, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba ku koma zuwa gare shi. Idan kuka nemi gafarar Ubangiji kuka tuba kuka koma zuwa gare shi, wannan zai sa yursilis sama'a alaikum midrara, Allah sai ya saki sama akan ku ta dinga kwararo da ruwa. Wannan kinaya ne na cewa Allah zai ba ku arziki. Ba arziki mutane suke so ba. Sannan wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum, ya ƙara muku ƙarfi bayan ƙarfin da kuke da shi, kuma ƙarfi ta kowane ɓangare, ƙarfi na jiki, ƙarfi na tattalin arziki, ƙarfi na zaman lafiya, ƙarfi na kaza, ƙarfi na kaza, ƙarfi na kaza. Ba shi yasa muke ce mutane a koma zuwa ga Allah ba. Wani in ka ce mai a koma zuwa ga Allah sai ga kaman ka koɗa mata tafi. Yasa na fara faɗa muku tun yanzu ku sani, yanzu wutan Najeriya yanzu ba ana magana ta rikice ba a arewa. Yau kwana nawa yanzu?
Takwas kenan ko tara ko?
An ce 'yan Boko Haram Ansaru su suka je suka jefa ma wutar wani abu a can jihar Neja, gashi sun saka ƙasa cikin bala'i. Eh? Nan muka zo mun ɗauki lokaci muna ta magana kan tsaron nan. Ba mun ɗauki lokaci ana ta yi ba. Nan muka faɗa muku muka ce muku a dajin Birnin Gwari zuwa Nejan nan akwai 'yan Boko Haram. Ba mun faɗa muku ba? Kuma maganar da nake yi ina faɗan wannan maganar, babu wani jami'in tsaro da bai san a dajin Birnin Gwari ba zuwa yankin Neja akwai Boko Haram. Nan muka zo muka ce muku ɗaya daga cikin dalilan da ya sa muke so a zauna da 'yan bindigar nan, yanzu ba su da wata aƙida, ba gwamnati suke so su kafa ba, a jawo su a jiki su bar hanyar nan ya fi sauƙi a zira musu ido abin ya rikice ya koma aƙida.
Daga ran da suka ɗauki aƙidar in suka kashe mutum lada Allah zai ba su, ta abubuwa fa sun ƙara lalacewa ba.
Sosai sosai.
To amma sanda kake magana, mu galibi yankin nan da al'umman nan, in kaga sun fahimci magana ka, to sun shiga bala'i.
Ƙwarai gaskiya ne shi. Haka ne.
Amma sanda kake hango bala'in kana cewa gashi nan yana zuwa, gashi nan, gashi nan, wasu ma a lokacin suke an taya ma zagi.
Gidanci kawai eh.
Haka yake. To cikin 'yan bindigan nan akwai wanda fa aikinsa shine faɗa da 'yan Boko Haram ɗin nan yanzu ba. A cikin 'yan bindigan nan yanzu su kuma akwai wanda su kuma aikinsu shine faɗa da Boko Haram ɗin nan da ke daji. Shi ba magana yake ta ya je ya kamo mutane ba ya tsare sai an bashi kuɗi. A shi kuma Allah ya juya shi yayi can. Shi kuma yanzu su ne abokan rigimar shi. Eh, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, in ba dan dama Allah yana tunkuɗa wasu mutane da wasu mutane ba, ai da ƙasa ta lalace a gaba ɗaya. To sai suka je na sun je sun sama wutar wani abu, an gyara, sun je sun ƙara sawa. Yanzu ga yanayin da aka zo aka shiga. Eh, kuma kun san a hakan da ake ganin kaza kaza, wutar da ana ɗan samu ana maneji, yanzu da ta tsaya gaba ɗaya kaf. Yanzu wasu unguwannin ko ruwan da za a sha in sai da wuta za a amfani. Da Allah an shiga matsala ko ba a shiga ba? An shiga matsala. Eh, to yanzu ana maganan wutan nan fa sama da shekara kusan shekara 30, shekara 20 da wani abu. Da Allah suwa suke jagorantar wutan Najeriya? Mutanenmu ne. Saboda haka ni cikin karatun da na yi, mu'uzami manyanmu in kaga sun dawo suna maganan arewa, to su sun ɗauka fa su ne arewa. Ba wai al'umma suke magana a madadinta ba. Ko mutum ya gwamna ko ya minista ko ya riƙe wani mukami ya ƙi muku komai, sai sanda ya sauka, ko ya shugaban ƙasa ma ya ƙi muku komai, sai ya sauka sai ka gan shi wai an kafa ƙungiyar ƙwato haƙƙin arewa da shi. To ka yi shugaban ƙasa ba kai ma arewa komai ba, kuma an zo an kafa ƙungiya da kawai za a ƙwato ma arewa a lokacin da ba komai a hannunka, to me za ka yi mana? Shi yasa na faɗa muku na ce shekara ta 2027 na ga mutane suna ta zafin kai. Wala ka ku ɗauka cewa wai canza shugabannin shine matsalar ku, wala ba shi ba ne matsalar ku. In za ku dawo a dawo, in ba ku dawo ba to in an tafi gaba ma za ku ce gara bayan ne a shi ma da gaba. Wala haka za a yi ta tafiya. Eh, ko ba haka ba ne? Haka za a yi ta tafiya. Yanzu gashi ya ce wa ya qawmi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, ko yursilis sama alaikum wa yazidukum quwwatan ila quwwatikum. Bayan ƙarfin da kuke da shi Allah sai ya ƙara muku wa ƙarfi. Wala tatawallaw mujrimin, kakku duya baya ku zama masu kunnen ƙashi. Da ya faɗa musu haka suka ce qalu yahudu ma ji'tana bi bayyinatin, mu fa yanzu ba wata hujja daga kawo. Wa ma nahnu bi tariki alihati, surutan da kake. To shine suka ce wa ma nahnu laka bi mu'minina, kuma ba za mu taɓa ma yadda da kai ba. To shine suka ce inna qulu illa taraka ba'du alihatina bisu, ai waliyanmu ne da allolinmu suka shafe ka yasa kake ta wa'annan maganganun. Haka suka ce. To lokacin ne ya ce musu qala inni ushidullaha washhadu, ya ce ku shaida wa Allah, ina shaida wa Allah kuma ku shaida anni bari'un mimma tushriku, na barranta da abin da kuke na shirka da ba Allah ba. Min dunihi fakiduni jami'an summa la tunziru. Sannan inni tawakkaltu ala Allah rabbi, na dogara ga Allah Ubangiji na ubangijin kuma, min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha, ba wata dabba da ke taka doron ƙasa face Allah ne ke riƙe da gaban goshinta. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Saboda Allah yana kan tafarki, duk abin da Allah zai yi shi akan daidai yake yin sa. Maganar da ya faɗa musu kenan. Wa qala ta'ala, to kun ga wannan shine takwib din tsoratarwa, in naqulu illa taraka ba'du alihatina bisu. Dama ba kana zagin bayan Allah ba, to ai matsalar su ce ta shafe ka, shi yasa ka shiga wannan halin da ka shiga. To shine malam yake cewa wa qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa allazina qala lahumun nas, wa'inda mutane suka ce Innan nasa qad jama'u lakum, mutane sun taru gare ku, fakshawhum, da ka ku ji tsoron su, fazadahum imanan, wannan sai ya ƙara musu me? Imani. Wa qalu, suka ce hasbunallahu, Allah ya ishe mu, wa ni'mal wakilu, ma dalla da Allah ainihin wato abin dogaro. Ina fatar an fahimta. Da haka sai malam yake cewa sun faɗi wannan ila qaulihi, har zuwa faɗin Allah da yake cewa inna ma zalikum ash-shaytanu, kawai dama shaytan ne ya khawufu awliya'ahu, yake tsoratar da ainihin wato mabiyansa ko waliyansa. Da haka to shine malam ya faɗa. Da ya faɗi wannan magana sai yake cewa wannan ayar ta sauka ne, wato wannan ayar ta sauka gawa. Nazalan hadhihi al-ayatu fi ar-rasul wa ashabihi, wannan ayar ta sauka akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ainihin wato mutanansa. Kharaju, sun fita, ma'ahu, tare da annabi, ila Hamra'il Asad, zuwa ga Hamra'il Asad, wanda mun san Hamra'il Asad ɗin nan wasu ɓangarori ne daga cikin ɓangarorin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya fita ainihin wato ya kukuwa. Da haka da suka fita wannan Hamra'ul Asad ɗin, to sai ya zamanto wadalika annal mushrikina ba'da ghazwati Uhud, wannan ya faru saboda mushrikai bayan yaƙin Uhudu hammu bir ruju'i, sun yi himma su dawo ilar rasuli, zuwa ga annabi, wa ashabihi, da sahabbansa. Mun san cewa an samu matsala a Hudu. Listi isalihim wal qada'i alaihim, dan a tumbuke su a doran ƙasa, abin da ya rage a ƙarasa a hukunci a kansu. Famarra alaihim rajulun min Bani Khuza'a, sai wani mutum daga cikin Bani Khuza'a ya wuce, min hulafa'in nabi, daga cikin waɗanda annabi ya ƙulla ƙawance da su. Fasabbatahum wa qala lahum, sai idan kwafe, wato sai idan kwafe su. Wa qala lahum, ya ce musu inna Muhammadin qarada fi ashabihi, ya ce musu annabi Muhammad fa ya fito a cikin mutanensa, ya zo ya samu kafirai, sai ƙoƙarin dan kwafar da su, tunda yana da ƙawance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce musu yatlubukum fi jam'in lam ara mislahu, wallahi na gan shi yana neman ku cikin taron jama'ar da ban taɓa ganin irin wannan taron ba. Ya taharraquna alaikum taharruqan, wato zai kawo muku wani irin farmaki, farmakin da ba a saba kawo irin shi ba. Da Abu Sufyan ya ji wannan, fasanna zalika Aba Safiyan wa man ma'ahu. To wannan yasa Abu Sufyan sai wannan abin ya juyar da shi da wannan ke tare da shi. Wa marra bihi rakabun min Bani Abdul Qais, sai ga wani ayari daga Bani Abdul Qais. Fa qala, sai ya ce musu aina turiduna, ina za ku je ne? Qalu, suka ce nuridul Madina, muna son za mu je Madina ne. Qala Abu Sufyan, sai Abu Sufyan ya ce musu fa hal antum muballiguna anni Muhammadan risalatan ursilukum biha, shin ga saƙo da Allah in na ba ku risala na ce ku kai wa Muhammad, za ku kai mai? Ursilukum biha wa uhammilu lakum iblakum hadhihi gadan, in ɗaukan muku wa'annan raƙuman in kai muku wato zabiban bi ukadin, wanda suke ɗauke da zabibi, tunda za su je kasuwa ta Ukaz ne. Idan wa faitumuha, idan kuka cika wannan. Qalu na'am, suka ce eh. Qala, sai ce fa idza ji'tumuhu, idan kun je wajen Muhammad ku ce ga risala, fa akhbiruhu, ku bashi labari, anna qad ajma'ana sayra ilaihi wa ila ashabihi, mun fara gafa mun tattara duk ƙarfin mu za mu taho zuwa gare shi da mutanansa, linasta'sila baqiyatahum, dan mu ƙarasa abin da ya rage, tunda sun ga ai a Uhudu sun samu nasara ko. Me yasa ice ya bari ya ba su saƙo? Saboda wancan ya fito shi ya faɗa ma Abu Sufyan, ya ce na fa ga Muhammad fa da irin wani taro, wannan ne ban saba ganin irin wannan ba. To kaga shi ya tsorata sai ya juya. To sannan sai ya aiko da wani saƙo da yake ganin zai tsorata manzon Allah da kuma sahabbai. Shine malam ya ce yuridu takwifahum, yana nufin ya tsorata su. Famarra rakbu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa huwa bi Hamra'il Asad, sai wannan ayarin suka zo wuce annabi yana wannan gurin. Fa akhbaruhu billadhi qala Abu Sufyan, suka bashi labarin abin da Abu Sufyan ya ce. Fa qala rasulullahi, sai manzon Allah ya ce wa ashabuhu, Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah madaukakin sarki ya ishe mu, madalla da shi abin dogaro. Falamma rada'u min hamra'il asad, lokacin da suka dawo daga hamra'ul asad ɗin nan, anzalallahu ta'ala fihim wa fi mallaqiyahum hadhihi al-ayati, sai Allah ya saukar a kansu da wanda suka haɗu da su waɗannan ayoyin. Wannan ya zo cikin At-Tabari, Jami'ul Bayan an Ta'awil Ayil Qur'an, mujalladi na 3, shafi 521 da 522, biktisarin wa tasarruf. Sannan a cikin Alwahidi, Asbabun Nuzul, shafi na 75. A farkon ayoyin, Allah maɗaukakin sarki sai da aka gama yaƙin Uhudu, kun san akwai waɗanda suka mutu. Allah ya ce musu: wa ma asabakum, duk abin da ya same ku, yawmal taqal jama'a ne, ranar da ƙungiyoyi guda biyu suka haɗu, musulmi da wanda ba su ba. Allah sai ce fa bi iznillahi, abin ya faru ne da izinin Allah. Wal ya'lamal mu'minina, jarrabawa ce dama za a yi dan masu imani imanin su ya fito su tabbata. Munafikai da aka fito dama, Abdullahi bin ba ya sa an janye mutum 300 ya koma da su ba. Sai ya ce wal ya'lamal ladina nafaqu, wa'inda suke munafikai kuma su sani. Wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw dfa'u, sannan za a ce musu ku zo dan a yaƙi saboda addinin Allah ko dan kariya. Qalu, cewa suka yi, lana alamun qitalan lattaba'anakum, inda mun san yaƙi za a yi, in kuka ce ai ba za mu zo ba. Allah sai ya ce hum lil kufr yawma idin aqrabu minhum lil iman. Ga su tare da masu imani, amma Allah ya ce sun fi kusa da kafiran fiye da ku. Da haka wannan yasa ya quluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, za su faɗa muku abu da bakin su wanda ƙarya ne, ba shi ba ne a zuciyar. Yana daga cikin illan munafunci kenan. Allah sai ya ce wallahu a'lamu bima yaktumun, dama Allah ya san abin da suka ɓoye. Alladhina qalu li ikhwanihim, wanda suka ce wa ƴan uwansu da aka dawo Uhudu an samu matsala, tunda kun san an kashe mutum wajen 72. Wa qa'adu, suka zauna suka kifita, suka ce law ata'una ma qutilu, ai sanda za a fita da muka ce kas su fita, sanda muka zame muka dawo, da su ma sun biyo mu, ai da ba a kashe su ba. Mu da muka iya ruwa da kai da muka zanzare muka dawo, gashi kun zo kun same mu lafiya lau ba. Allah sai ya ce to tunda haka ne, qul fadra'u an anfusikumul mauta, ai ko ba ku mutu a can ba, ai dai mutuwar za ta zo muku ko kuna gida ko. To in ta zo, in kuna gida din, in kun isa ku tunkuɗe ma kanku mutuwar sanda za ta zo, in kuntum sadiqin. To shine sai Allah ya ce to tunda kuna ganin waɗanda aka kashe a can, sai ya ce wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. To wanda suka mutu a wajen daga addinin Allah, kar ku taɓa tsammanin matattu ne. Allah ya ce bal ahya'un inda rabbihim, rayayyu ne a wajen Allah ana azurta su. Wannan yasa farihina, suna alfarin ciki, bima atahumullahu min fadlihi, da abin da Allah ya ba su na falala. Wa yastabshiruna bil ladina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da aka ɗaya daga cikin mahaifin Jabir da ya mutu a Uhud, ai manzo Allah ya faɗi cewa ba wanda Allah ya magana da shi kifahan baki da baki sai shi. Da haka ya nemi a bashi dama ya dawo duniya, Allah ya ce a'a, ai na yi alƙawari in an tafi ba za a dawo ba. Da haka Allah sai ya ce yastabshiruna bi ni'matin min Allah wa fadlin wa anna Allah la yudhi'u ajra al-mu'minin. Suna bishara da ta ni'ima daga wajen Allah, kuma Allah da falalarsa ba zai taɓa tozarta ladan mutanen da suke suna da imani ba. Wayannan mutanen su ne alladhina stajabu lillahi, wanda suka karɓa kiran Allah, war rasul, da manzan Allah, min ba'di ma asabahumul qarhu, bayan abin da ya same su na bala'i. Abdullahi bin Zubair yana faɗa ya ce ina ƙaramin yaro, babana in suka je yaƙi suka dawo, inda aka sare shi aka sa kaba aka ɗinki gurin yayi rami, haka nake ɗaukar ɗan yatsa ina sakawa a jikin shi. Ɗan yatsa na yana nitsewa inda aka sare shi da makami bayan an sa kaba ta ƙona gurin, gurin ya warke. Shi yasa Allah ya ce alladhina istajabu lillahi war rasul min ba'di ma asabahumul qarhu, bala'i, lilladhina ahsanu minhum wattaqu ajran azim. To lokacin da aka zo wannan shine Allah ya ce alladhina qala lahumun nasu inna nasa qad jama'u lakum, mutane sun taru akan ku, fakshawhum, to ku ji tsoron su, fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wannan ita ce hanya ta biyar, at-takhwif, tsoratarwa. Sannan hanya ta shida shine at-tahdid wal wa'id, tsoratarwa tare da kuma ainihin wato kyacewa.
Wancan tsoratarwa, wannan kuma kyacewa shine a ce in ka yi abu kaza sai mun maka kaza, shine alwa'idu. Allah malam ya ce huwa kathirun fil qur'ani ala alsinatil mujrimina. Wannan yana da yawa a cikin Qur'ani ta harshen mujrimai masu kunnen ƙashi. Taratan bisijini, wani lokaci za a tsoratar da kai da kyacewa cewa ba dai wannan wa'azin ka ki bari ba, to wallahi sai mun kai ka kurkuku, sai mun kulle ka, a duk zai zuwa yi. Kama qala fir'auna li Musa alaihi salam la in ittakasta ilahan gairi, wallahi in ka riki wani abun bauta wanda ba ni ba, la aj'alannaka minal masjunin, wallahi sai na sa cikin waɗanda za a kai ka kurkuku. Ko kuwa shi mai karantarwa duk abin da za a yi a ce an samu matsala daga gurin sa, kar
Karya mai gwiwa.
yayi. Kakka zo ka yanayin alfas ɗinka da maganganunka ka zo ka tara ma kanka makiya, ka zo ka ce ai dama haka hanyar Allah take, dole sai an samu jarrabawa. A'a, kai kanka tunda Allah da a wannan kafin ka fara akwai wanda sun riga ka.
Sosai.
Ba haka kai Allah ya batta ba a yi ta yadda kowa ya ga dama.
Wane mutum?
Allah cewa annabi qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. To hatta maganganunka baka tace me zaka faɗa, duk abin da ya fito bakinka an tayo shi kawai zaka yi. Ka zo ka jawo kanka matsaloli da kanka, sannan sai ka samu matsala sai ka ce ai dama. A'a, amma duk girman fitina in ba kai ka janyo ta ba, in ta zo a matsayin jarabawa, na rantsi da Allah, Allah zai baka ɗaukata. A yanzu a Makka ne fa wasu suka alamtara ila alladhina qila lahum kufu aydiyahum wa aqimus salata wa atu. Ai cewa suke Allah ya kawo lokacin da za a yaki, ana cewa a'a ku kame hannunku, ku tsaye da sallah, ku ba da. Amma cewa suke Allah ya kawo lokacin da za a yaki. Allah ya ce falamma kutiba alaihimul qitalu, sanda lokacin yaƙin, idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashiyati llahi aw ashadda min. To in kaga mutum ya zo ya hau kujerar karatu yana faɗa shi bai jin tsoron kowa, shi kaza shi kaza, wallahi in ba sa a baran da duk Allah ya kawo abun tsoron sai ka gan shi shine a gaba. Eh, wajen gudu ba, wallahi sai ka gan shi shine a gaba. Saboda haka aje a saurari lecture da na yi yannan yanzu gashi annabawa ne, Annabi Musa ana mai in bai bari ba sai mun sanya ka cikin wanda za a kai ka cikin kurkuku. Yanzu Annabi Yusuf kun ga ai da Allah ya ce wastabaq albaba wa qaddat qamisahu min dubrin wa alfa ya sayyida halad albab, da suka samu mai gidan a ƙofar gida, qalat ma jaza'u, ai abin da ta fara ta man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw me, ko a kai shi kurkuku ko azaba mai radadi. Can da aka zo aka gama qadiyan cewa falamma ra'aynahu akbarnahu wa qata'na aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha basharan in hadha illa malakun karim. Kaga ce musu te qalat fadhalikunna alladhi lam tunnani fihi, wannan shine abin da kuka yi ta zargi na akan shi. Ni ina rayuwa da shi cikin gida, kuka zo kuka yi ta yada labari cewa Imratul Azizi matar yallaɓai yanzu ta rasa wanda za ta nema su yaron gidanta, ko kuma na jarraba ku rana ɗaya cewa kawai ne ya gitta ta gaban ku, sai gashi saboda tsabar ruɗewa kowa yana yankan hannunsa da wuƙa bai sani ba. Sai ta ce to wannan shine abin da kuka yi ta faɗa na zargi a kaina. Ta ce musu wala qad rawattuhu an nafsihi, wallahi da gaske ne labarin da ya zo muku na nemi Yusuf da kaina an yi haka, amma fasta a sama sai ya saba min ya ce ba zai yi ba akan abin da nake neman yi. Kuma wala in lam yaf'al ma amuruhu, in bai yi abin da nace la yasjunanna, wallahi sai na sa an kai shi kurkuku, wala yakuna min as-sagirin. To shi kuma lokacin ne sai ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayya, ya ce Allah na fi so in tafi kurkuku, kuma ya tafi kurkuku. Kun ga bisijin ko? To ka yi haƙuri in kana mai da'awa an maka tahadidi da sijin da kurkuku, kai kakka je ka janyo alfatsinka da maganganunka da zai sa a kai kawa. Amma idan jarabawa ce Allah ya kawo ta, ba kai ka janyo ba, duk girman ta iya haƙuri, Allah zai baka ikon ɗaukar ta. Abin da ake ganin yana da wahala zai dawo bai da wahala a gurinka. Wa taratan birrajmi, wani lokaci a ce za a jefe mutum, kama qala qawmi Shu'aib li nabiyihim Shu'aib alaihi salam walau la rahaduka larjamnaka. Haka suka ce. Shi yasa ai ya ce masu wa ya qawmi la yajrimannakum shiqaqi, kada kiyayya ta yasa an yusibakum, ya same ku mislu ma asaba qauma Nuhin aw qauma Hudin aw qauma Salih, irin abin da ya samu mutanen Annabi Hud ko Salihu.
Mithlu ma asaba qaumun Nuh aw qaum Hud, mutanen annabi Nuhu ko mutanen annabi Hud. Sai ya ce musu wa ma qaumi Lutin minkum biba'i. Ai mutanen annabi Lut ai ba da dadewa ba, ai kun ga azabar da aka yi musu. Zaka wastaghfiru rabbakum summa tubu ilaihi, ku nemi gafaran Allah ku koma zuwa gare shi. Inna rabbi rahimun wadud. Saboda Ubangiji na subhanahu wata'ala rahimun ne. Bayan Allah yana da tausayi da jin kai da rahama, sannan alwadudu ne, masoyi. Me ma'anan alwadudu? Allah ne kaɗai za ka yi masa abubuwa da yawa marasa kyau, amma ran da ka gane ba daidai kai ba, in ka tuba ka koma zuwa gare shi, bayan ya tuba ya yafe maka, har yanzu kuma yana son ka, bai riƙe ka da abin, kuma bai kallon ka dawa. In ya ga dama ma aikin da ka yi masa mara kyau yana iya juya shi ya mayar da shi mai kyau. Wa man taba, Allah da ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim. Lala an ba Allah ba wa yake iya tabdilin abu mara kyau kuma mai kyau? Eh, shi yasa ya ce inna rabbi rahimun wadud. To lokacin da ya gama wannan sai suka ce qalu ya Shu'aibu, ya Shu'aibu ma nafaqahu kaseeran mimma taqulu. Wala da yawan abubuwan da kake faɗa mu fa ba ma ganewa muke ba. Walau la rahaduka, ba dan dangin da kake da shi ba, larjamnaka wa ma anta alaina bi aziz. To lokacin ne ya ce qala ya qaumi arahati a'azzu alaikum min Allahi wattaqattumuhu wara'akum zahiriya inna rabbi bima ta'maluna muhit. Wa ya qaumi i'malu ala makanatikum inni amil. Ku je ku ci gaba da yin aiki, ni ma zan yi aiki, amma sawfa ta'lamuna man ya'tihi adabun yuqdihi wa man huwa kadhib. Azaba za ta zo, za ku san waye makareci, waye zai kunyata. Wartaqibu inni ma'akum raqib. Ku je ku jira, ni ma zan jira. Allah ya ce walamma ja'a amruna najjayna shu'aiban wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna. Da bala'i ya zo sai muka tseratar da Annabi Shu'aibu da wannan suka yi imani tare da shi. Wa akhadhat alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Allah ya ce ka allam yaghnaw fiha ala bu'dan limadyana kama ba'id samud. To shine nan malam sai yake cewa kun ga sun faɗi haka ko walaula rahatuka larjamnaka wa qaulul mukaththibina li rusulihim, da maganan masu ƙaryata manzannin su, la illam tantahu lanarjumannakum, wallahi in ba ku bari ba sai mun jefe ku. Wa taratan, wani lokaci za a yi ma annabi da waɗanda suke bin sa bil ikhraj wan nafi, sha sai mun fitar da ku daga garin mu, sai mun kore ku. Kama qala qaumu Shu'aib, kama yadda mutanen annabi suka shafaɗa cewa lanukhrijannaka ya Shu'aibu, wala sai mun fitar da kai ya Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka min qaryatina, da wannan suka yi imani tare da kai a garin mu, aula ta'udunna fi millatina, ko ku dawo kan abin da muke kai. Can a cikin suratu Ibrahim Allah ya ce wa qala allazina kafaru li rusulina lanukhrijannakum min ardina, ba sun ce sai mun fitar da ku daga garin mu ba, aula ta'udunna fi millatina, ko ku dawo kan abin da muke kai. Fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna adh-dhalimin. Allah sai ya ma annabawan wahayi ce wala sai mun hallaka azzalimi. Da haka wani lokaci la'il wa qaumu Lutin wa qawli qaumi Lutin, da mutanen maganan mutanen annabi Lut, la in lam tantahi ya Lut la takunanna min al mukhrajin, wala in baka bari ba kana cikin wanda za mu fitar da kai daga garin nan. Wa taratan bil adal jasadi, wani lokaci da za a yi tsoratar da mutum da kyacewa da cutarwa ta jiki, a ce ko sai mun ji maka ciwo, sai mun kakkarya ka, ko sai mun kashe ka, da makamantan irin waɗannan. Kama ƙala Fir'auna li saharat, kaman yadda Fir'auna ya ce wa ga masu sihiri lamma amanu, lokacin da suka yi imani. Ai kaga suna yin imani nan take, ya ce musu fala uqatti anna aydiyakum, wallahi sai na sa an yanke hannayenku wa arjulakum da kafafanku min khilafin, a yanke mutum hannun dama da kafar hagu. Sannan wala usallibannakum fi juzu'in nakhli, sai na sa an rataye mutum a jikin kututturen dabino. Wala ta'lamunna, wallahi za ku sani ayyuna, waye a cikin mu ayyuna ashaddu azaban wa abqa, waye yafi tsananin azabar da za ta wanzu. Lokacin ne su kuma suka ce masa lan usiraka alama ja'ana min albayyinati wallazi fatarana, ina rantsuwa da Allah da ya kage halittar mu daga babu. Faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi alhayat ad-dunya. Wa taratan, wani lokaci bil azabil alim al mutlaq. To sai ku duba ku gani ta hanyar tahdidi, ko a yi maka tahdidi da kurkuku, ko ta hanyar jefe ka, Wanda yana ɗaukar kisa da duk wani nau'i da za a yi na ji maka ciwo. Wani lokaci ko a ce za a kore ka, a fitar da kai daga garin da kake. Wani lokaci ko kuma cutar da kai a jikinka. Wani lokaci ko ta hanyar yi maka azaba. Duk annabawa da masu da'awa suna fuskantar wannan matsala. To shine malam ya ce kama qalil mukaddibina li rusulihim, kaman yadda waɗanda suke ƙaryata manzanni suke cewa wala yamassakum minna, wallahi sai ta same ku daga gurinmu azaba mai raɗaɗi. A cikin suratu Yasin ne Allah ya aika manzanni guda biyu da aka ƙaryata su, fakadzabuhuma fa azazna me maka ƙarfafe su da manzo na uku, suka je suka ce mu manzanni ne, Allah ya aiko mu, aka tafi. To shine suke faɗa wa taratan bi ghairi zalika, kai wani lokaci da wani wannan, wa min anwa'il adl hissi, daga nau'in cutarwa wanda idan ɗan adam ke gani, wal ma'anawi, daga nau'in cutarwa na ma'ana. In malami ne kai, in a Najeriya ka je ka shiga aikin gwamnati kana karantarwa, in ka faɗi wani abu bai mai 'yan siyasan nan ba, sai su yi maka taransu ba, sai a tura ka wani ƙauye inda ko labarin ka ba za a sake ji ba. Ana yin haka ko ba a yi? Eh, ka je can matsala, ko a tura ka yankin da da gangan an yanzu an san akwai matsalar tsaro, bin hanyar kawai ka je ka dawo matsala ne. Ka ƙi zuwa a ce an ka karya dokar gwamnati, an maka taransifa, ka ƙi tafiya, ka kuma tafi, kuma kana cikin wa? Kana cikin haɗari. Haka ake. Eh, to shi yasa in kana so dama ka zama kana da cikakken abin nan, to independent za ka zama, zaman kanka za ka yi. An fahimta yi? To shine sai ka yi. Wa kana Abu Jahalin, Abu Jahal ya kasance huwa min akabiri mujrimi Quraish, yana daga cikin masu kunnan kashin Qurayshawa. Idan sami'a bi rajulin, in yaji wani mutum kada aslama, ya musulunta, lahu sharafin wa man'a, yana da daraja a cikin su, yana da ƙarfi, anabbaha wa akhzahu, yakan zarge shi, yazo ya faɗa mai maganganu na ƙasƙanci da wulaƙanci. Wa qala, yakan ce masa: tarakta dina abika, ka bar addinin babanka, wa huwa khairun minka, ai babanka ya fi ka alheri ku. Dan haka lanusaffihanna hilmaka, wallahi sai mun jarraba dauriyarka yanzu. Wa in kana tajiran, in ku dan kasuwa ne, qala, yakan ce wallahi lanuksidanna tijarataka, sai mun lalata kasuwancinka. Eh, ai shi yasa ko ga can Allah da ya tashi ba da zabi cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratin takshawna kasadaha. Saboda akwai wanda suke tahdidi, kuma zaka ga in gwamnati ce haka, in ɗan kasuwa ne aka fahimci yana da ƙarfin tattalin arziki, yana taimakon addini, suka samu matsala da gwamnati, yanzu ba maganan taimakon al'umma ko addini ba ne gabansu, yanzu tasa buƙatar ita ce gabansu. Yanzu farko za a fara ganin ta ina za mu karya shi tukunna. Ko kuwa ana yin haka ko ba yi? Ana yi. Da haka wa in kana tajiran, qala, yakan ce wallahi lanuksidanna tijarataka, wallahi sai mun lalata kasuwancinka. Haka ake. Haka duk wannan ka fahimci duniya an daɗe ana shirya tsiya, ba wai yau ba ne kawai ake yin irin waɗannan abubuwa. Yau an daɗe ana shishirya abubuwa na ainihin wato tsiya. Wa in kana da'ifan, in kuma dama mai rauni ne, haddadahu bidarbi wa nahwihi, da ka musulunta to abinda za a yi maka kyacewa da duka. Kuma kun san irin azabar da aka dinga wasu Bilal ko su amma su Salmanul Farisi su Suhaib. Shi Bilal lokacin yadda Maka take da bala'in zafin rana, haka bayan an azabtar da shi cikin yashi mai bala'in zafi, haka za a ba yara fa su dinga wasa da shi a garin Makka, yadda ka san ana wasa da biri fa. Haka haka dinga yi fa. Wannan duk ya shiga cikin at-tahdid, kyacewa da ba dai kayi kaza ba to billahi lazi jira mu kuma sai mun maka kaza. Haka ake. Wadaka Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wasu malamai in kun ga sun faɗi wata magana to kai musu uzuri. Yawa. Akwai yanayin da Da karatun da kai da ka san shi, kai kawai ka san shi. Yawwa, an fahimta yi da matsaloli da dama, musamman yanzu halin da abubuwa suke tafiya a ƙasar nan. Akwai wasu abubuwan da na rantse da Allah gara ma kar ka san su, jahiltar su ya fi maka zama alkhairi akan sanin su. Kun san dai jahilci illa ne ku? To akwai abin da jahiltar ya fi zama alheri a gurinka da sanin shi. Iliminsa wallahi cutarwa ne saninsa. To yana daga ciki shine wasu matsaloli da ke tafiya a ƙasar nan, akwai abin da gara kar ka san shi da ka san shi. In baka san shi ba sai kai ta harkokinka, sai kai ta bundu, sai kai ta ɗirkaniya mota a randa. Amma wallahi daga ran da ka san shi, na rantsi da Allah ka daina cikakken bacci. Yawa, in mutane sun gane sun gane, in ba su gane ba to shi kenan ba su gane ba. Yawwa, Allah ya sa mu dace. Wani abun mun san shi, mun karanta shi, muna riƙe da shi, amma har duniya har mu koma zuwa ga Allah ba za ka taɓa jin shi a gurin karatu. Mu dai da muka san shi za mu yi manejin shi, mu riƙe shi a tafi haka. Kala shi kenan kawai. Kai da baka san shi ba zauna shi kenan a hakan, ka ci gaba da tafiya a haka kawai. Yawa, Allah ya sa mu dace. Mu ma an kai yadda ya kamata mu sani ne, shi yasa muke sani. Da haka wannan shine. Ina ganin zan rufe maganganuna da maganganu guda biyu. Farko akwai Malam Abdullahi Ladan. An ce bai da lafiya. Haka ne ko? To, yana daga cikin mushkilar mu.